Littafin Allah da ya bamu mun haddace shi, mun san abin da ke ciki. Duk baki in ka gaya mana za mu ce shi kaza, su kaza ne. A ce kuma ka rena mana, ka dai rena wayan wasu wanda ba su san Qur'ani ba, ko waɗanda suke tsoro ka riƙe masu barazana.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan fikirai da ke akwai nan kasai, zancen cewa wai sai an hada da waɗannan hadisan na ta'addanci, wallahi sai mun kori wannan abu. Ina tabbatar maka kuduri ne ke cikin ranmu, kamar yadda ka ji na ce ma sai dai a tarihi a ce an taɓa yin wannan littattafan, amma wallahi duk wata rigar mutunci, duk wani littafi, duk wani hadisi da ya taɓa mutuncin manzon Allah ko kuma ya kawo ta'addanci, wallahi sai mun zudda mashi mutunci wannan hadisin.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka, rubuta wannan abin ka aje, saboda mu ƙasanmu Najeriya muna da ajanda a kanta. Saboda yanzu duk an tattaro al'umma an maida su cece ku ce kawai na addini, ba a tunanin duk wani abu na ci gaba. Da ka buɗe social media wai cece ku ce malamai za ka gani. To wannan abun muke so mu kauda, kawai ya zama addini babu adawa, ba wani gaba, wai dan wani bayyin naka kace za ka yi gaba da shi. Ka yi abin da ka gane, yayi abin da ya gane, ba cece ku ce.
Gaskiya ne.
Dan mu karkata wajen wasu bukatun da gare mu. Ƙasar nan kar ku mance muna da bukatu da yawa. Farko akwai matsalar tsaro, muna fama da ita, mun san akwai ta ba, kuma mu san babu ita ba.
Ƙwarai ko.
Dole a fuskance ta. Akwai matsala ta tattalin arziki, akwai matsala ta rashin aikin yi, akwai matsala ta cin hanci da rashawa. To dole mu zo mu fuskanci waɗannan abubuwan, kar mu bari duk wasu ƙasashe su ta wuce mu, bayan kuma in ana magana Afirka da ka ce Najeriya to ita ce uwa.
Gaskiya ne.
To ba zai yi a ce wai duk an tattare an tare a wajen cece kucin addini ba, kawai malamai ke zagin junan su, wai wannan abin shi zamu ci gaba da yi, shine rayuwar mu. To ina magana kuma neman abin rayuwa shi kuma?
Gaskiya ne.
Don haka addinin musulunci kawai wai ya zama tashi hankali, ya zama fitina daga sallah da azumi, wannan abubuwan shine sai barin sabo. Shikenan kai ka je ka yi abin da ka gane, wancan yayi abin da ya gane, me kawo rigima ne wai?
Shikenan.
Amma kawai sai dai na kafa kyamara zan ma wani raddi, wani jahili ne bai san komi ba.
Ƙwarai.
Wannan abun kawai shi ake yi fa. Duk wanda bai ƙungiyar ka duk ilimin shi kai jahili ne. Shi ma kuma gobe wancan ya dawo ya ce kai din kai ma jahili ne. Shikenan. To ba za mu ci gaba da yin wannan rayuwa ba.
Ba ta yi ba.
Ba wanda ya kawo wannan fikire kuma sai waɗannan masu ƙarya sunna. Da ka ga mai ƙarya sunna ba fitinanne ba, to fake ne ma, ba jabu ne.
Haka yake.
In dai da gaske ne yana cikin masu ƙarya sunna, wallahi ka gan shi fitinanne ne kawai.
Ƙwarai ko.
Fitinanne ne. Kuma mun gaya muku a baya, wannan abun guba ce, kyauta ake koyo musu shi. Duk ƙasashen Larabawa da ake koyo shi, na gaya muku, kyauta ake ba su shi. Bayan an sa ka jami'ai kyauta, duk wata akwai albashi da ake baka. Sannan kuma akwai tiket duk shekara da za a biya maka kuɗin tiket na zowa da komawa. Sannan duk waɗannan littattafan na wannan ta'addancin kyauta ake bada su, ba a sayan komi. Amma kuma ba za a koya ma injiniya kyauta ba, ba za a koya ma likitanci kyauta ba, duk wani ilimi mai amfani ba za a koya maka shi kyauta ba. Amma wannan tun da guba ce za a koyo maku ku kawo. Kuma ku lura duk waɗanda suka dawo suka fara koyar da abun, to za ka samu abun shine ajalinsu, dan almajiran nasu ke kashe su.
Haka yake.
Kai sala a karkashe jama'a, kai kuma ka je gida ka kwanta lafiya, wallahi ƙarya ne. Ai Allah gaske ne. Duk wanda ya jawo fitina sai ta faɗa kan shi. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. To mu addinin da muke so, mun daina sha'awar wannan na harkokin sunna. An yi shi shekaru 40 da wani abu, mun ga ba abin da ya amfana mana daga ta'addanci sai rashin fahimtar juna, sai ɓatawan mu da abokan zaman mu kiristoci. Saboda haka yanzu ba mu son shi sam sam sam, ba shi zamu yi ba. Addinin Qur'ani zamu yi na zaman lafiya, da mu da kiristoci mu zanna lafiya, gwamnati kuma mu batta ta zanna lafiya, ta yi mana aiki na ci gaba. Muna buƙata a inganta mana ruwa, a inganta mana hanya, a kawo mana technology ya zama muna iya kere-kere. Wannan harkokin na sunna ƙarya mun gaji da su.
Gaskiya ne.
Da suna da amfani a shekara 40 da wani abu da mun gani.
Haka.
Don haka ba mu so ba su yi, ƙarya aka yi ma annabi.
Allah saka da alkhairi.
Wannan shine kawai abin da ke gaban mu. Kuma ba wai da arziki ba, dole da hujja za mu kauda ku. Kaka tsammanin wai ka yadda. Dole ne kawai da hujja, ba bugu ba zagi, hujja kawai. Wallahi tallahi kowa zai gane cewa ku makaryata ne, fitinannu ne kawai, kowa ya tabbatun ku.
Alamomi sun nuna.
Da ka zo da Bukhari da Muslim nan gaba kana buɗawa za a fashe da dariya, kowa ya ta harkar shi. Ce ashe maganar banza ce ma ya kawo, ƙarya aka yi ma annabi.
Ƙwarai ko.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ai ta kulla kosai da.
Eh kawai alar ai akwai bismillah sata. Shi zai ana kulle kosai da su. Da bari mu gangara wurin masu tambayoyi.